Ashura gobe in Allah ya kai mu, abubuwan da suka faru a wannan rana da kuma abubuwan da ya kamata a yi a wannan rana ta Ashura kenan, wadda muke fuskantar ta a gobe, wadda wato ta zo a ranar Juma'a. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Akwai abubuwa da suka faru a gobe ranar Ashura muhimmai, wanda suka maida wannan rana rana mai matuƙar daraja, rana mai matuƙar girma, kuma rana wadda take da fada'il. Illa iyaka akwai abubuwa wanda aka ƙirƙira na ƙarya, wanda hadisan da suka kawo su yawanci akwai wanda maudu'i ne ma ƙirƙirar shi akayi, duk da isnadin mazajen duka ingantattu ne, to amma dai an yi bincike, As-Suyuɗi ya ce yana ganin daga baya aka ƙirƙiri hadisin aka faɗe shi saboda wato wasu dalilai da aka kalla. To amma akwai abubuwan da suke sun inganta, sun zo a hadisai wanda a iya dogara da su a yi magana akan abu, wanda sun zo da wasu bayanai. Misali, hadisin Abdul Aziz bin Sa'idin daga babansa, wanda baban nasa sahabi ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa wato watan Rajab wata ne mai girma, a cikinsa Allah ya ɗauki Annabi Nuhu akan jirgi. Ma'ana abin da ya faru na jirgi na Annabi Nuhu alaihi salam na ambaliyar ruwa da aka yi ɗin nan a watan Rajab ne. To kuma a watan Allah ya wato bawa Annabi Nuhu dama ya shiga wannan jirgin nasa wanda yake jirgin tsira, zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, wanda duk wanda ya tsira a duniya yau albarkacin wannan jirgin ne da aka hau. To Annabi Nuhu alaihi salam yi azumin watan Rajab, kuma ya umarci wanda suke tare da shi a jirgin nan duka su yi azumi. Saboda haka wannan kwami ya tafi da su, suna tafiya tsawon wata 7. Saboda haka ba su sauka ba akan Judi da Allah ya ce wastawat alal Judi ɗin nan. To ba su sauka a nan wannan dutsen na Jud ba sai ranar Ashura, irin gobe kenan. Saboda haka a ranar ne ya sauka kan wannan dutse. Da haka Annabi Nuhu sai ya azumci ita wannan rana ta Ashura don godiya ga Allah, wanda suke tare da shi ma suka yi wannan azumi. Sannan a ranar Ashura ne Allah ya keta wa Banu Isra'ila wato kogi, ma'ana ranan ne Allah ya halakar da Fir'auna, su kuma kogi ya kece suka wuce. Saboda haka su ma suka zama suna azumtar wannan rana. Sannan a ranar Ashura ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi tuban Annabi Adamu alaihi salam. Kuma a ranan ne Allah ya karɓi tuban al'ummar Annabi Yunusa alaihi salam, bayan da an musu alƙawari azaba za ta zo musu nan da kwana 3. Wato asubar kwana ukun suka ga sama ta canja ta yi ja, wuta gashi tana kama tana balbali za ta sauko, su ga balbalin bala'i. Suka fito suna roƙon Allah, suna magiya, suna kuka, suna ihu da su da jariransu da tumakinsu, duk aka fito da su suna ta tadarru'i ga Allah. To shi kuma Allah abin da yake so kenan, tadarru'i. Sai mun koyi shi, in ya maka jarraba ka so yake ga ka kaskantar da kanka, kai ba kowa ba ne, ka karɓi abin. Da haka da suka yi haka Allah shikenan sai ya fasa yi musu azabar. Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya. Saboda haka aka janye wannan azaba, mata'anahum ila hin. Da haka a ranar Ashura ne aka yi musu wannan. Sannan kuma a ranar Ashura aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salam. To duk da akwai abu kuma mara daɗi wanda ya faru a wannan rana, wato shine maktalu Sayyidina Al-Husayn, wanda wato wasu daga cikin Banu Umayyata suka yi.
Na kashe Sayyidina Husainu, wanda shi ma wannan ba a manta da shi ba, sababi ne alim. Sababi ne alim, abu ne mai raɗaɗi. Abu ne mai raɗaɗi, amma kuma wa'incan su ma sun faru. Don haka ba laifi ba ne raya dararen da ibada, kuma dama ita musulunci bai umarce mu da jaddada damuwa ba. Jaddada ɓacin rai bai umarce mu, amma dai mun ga cewa Manzon Allah ya riƙi ranakun ni'ima yana raya su, kamar ranar haihuwar shi ya riƙe ta yana azumi. Saboda haka ba mu ji kuma ranar wafatin wani daga cikin annabawa Manzon Allah ya nuna a riƙe shi ranar tunawa da shi ko wani abu makamancin wannan ba. To wannan kenan. Abubuwan da ya kamata a yi, kaga azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunubin shekara. Sannan kuma ana so a yi tausi'a ga iyali, duk da ana ta rigima da su ƴan Shi'a akan cewan kamar ƙirƙirar wannan hadisi aka yi na cewa a cika ciki abu, ma'ana dai a yalwata wa iyali da shauransu, suna ganin kamar ko ƙirƙiran shi aka yi domin wato a kawar da hankalin mutane dangane da wato abin da ya faru na Sayyidina Hussein. Da wannan wallahu a'lam, amma dai abin da yake gashi nan malamai da yawa sun yi magana akan wannan mas'ala. Saboda haka bayan nan ana so a yawaita addu'a goben, ranar amsa addu'a ce. Kun ji dai abubuwan da suka faru a wannan rana. Saboda haka ana so a yawaita addu'a ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.